أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 30 ga watan Muharram, watan ɗaya na shekarar Musulunci, shekara 1447, wanda ya yi daidai da 25 ga watan bakwai, Julai kenan, miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi wanda ake mu'allifin shi kira da Al-Ahkam Sultaniya wal Wilayat Diniya. Littafi wanda yake magana akan tsare-tsaren mulki a Musulunci. Mun yi tafiya mai tsawo ƙwarar da gaske a cikin babubuka 20 na wannan littafin. Yanzu muna na 19 ko na 19, fasali na ƙarshe. Kun ga dai tafiya ta yi nisa kenan. In ba ku manta ba, a babin da muke yana magana akan taska ta Musulunci, babi ne mai girma mai faɗi, mun daɗe a cikin wannan babin. To fasali na ƙarshe a wannan babi yana magana akan wanda muka kira da sunan sakatare wanda ke kula da tara kuɗi da fita kuɗi a me a taska ta Musulunci. Muka ji Mala ya ce condition da sharuɗa da ake kula na saka shi wannan shugaba ɗin shine abubuwa biyu muhimmai. Na ɗaya shine adalci. Na biyu shine kafa'a, capacity. Kun ga kamar Turanci kenan, kafa'a, capacity. Ya zama cincinta, ya cincinta. A nan ƙarƙashin adalci muka ji me ake ce ma adalci. To muka kawo abubuwan da suke nuna mutum adali ne. To sai muka shiga kuma sharaɗi na biyu shine a cincinta. Ƙarƙashin wannan cincinta, Malam ya gaya mana akwai abubuwa guda shidda da ya kamata a kula a ce lalle wane ya cincinci wannan muƙami. Specifically muƙami na karɓar kuɗi, na haraji da duk wasu kuɗi wanda za su zo a daula ta Musulunci. To a nan a wannan na farko muka ce sharaɗi ko kuma abu na farko da za a duba ƙarƙashin cincinta ya zama yana kula da dokoki waɗanda suka kafa wannan waton ma'aikatar shi. Meye dokoki na shari'ar Musulunci? Kun ga kamar yanzu a yanzu abin da ake kira act kenan. Idan aka baka hukuma ka shugabance ta, abun farko da zaka kiyaye shine act ɗinta, dokokin da suka a creating ɗin wannan hukuma da yadda take aiki da abubuwa daban-daban. To dole ya zama mutum ya zama conversant, ya zama ya san wannan abubuwa kuma yana kiyaye su. To abu na biyu cikin wannan na kafa'a shine za mu shiga. Mala ya ce wa amma thani na fayu Wa amma al'amalu fiha ala khutut al'umma, abun farko da za a duba nan shine na karɓa, shine na karɓat a kuɗaɗe, aikin ɗora aikin da aka saka shi. Shin yana da capacity da zai karɓi wannan mutum ɗin? Yana da masaniya yadda idan suka aiko an su kuɗi wajen mutane ba za su yi wuri-wuri ba su cinye kuɗin, ko su karɓi miliyan 10 su ce miliyan 3 ne aka samu. Duka yana da wannan capacity. To ashe ita zamba ta magana karɓar kuɗin haraji da connivance da ake yi, haɗa kai da masu karɓar haraji da wanda ya cancanci haraji, kun ga ba sabon abu ba ne kenan. To dole ya zama shi wanda yake riƙe da wannan ragama ɗin ya zama lallai yana da ƙwarewa ta yadda zai iya gano cewa an karɓa kuɗin, sannan kuma su waɗanda suka karɓa kuɗin ba su cinye wannan kuɗin ba. Ya ce to abin da ake kula da wannan shine na karɓar wanda suka karɓo. In ma'aikatan shi suka ce sun karɓo, suka yi ikirari, suka yi confessing, suka ce sun ansu dubu kaza, shikenan. A shahada al-iqrar ummu shuhud, confessing is master of evidence. Mutum ya ce ya karɓa, shikenan. Ko babu wani rubutu, shikenan, wannan ya isa zama hujja ta sun karɓi kuɗi. Don haka su wanda aka karɓa gare su sun fita. Amma na maganar rubutu, a ga rubutun shi na cewa ɗaya daga cikin waɗanda ke karɓa kuɗi, aka ga kuɗi, aka ga rubutu cewa ya karɓa, to bai zama hujja tsayayya. Ko da ko ga wani rubutu wanda an ka san da an ga wannan rubutun an san rubutun wani ne, bai zama hujja tsayayya game da karɓar wannan kuɗin. Mun gane, sai an ƙara wasu abubuwa wanda malam zai gaya mana a nan. Kai kan wannan duka yadda ake documentation ne na karɓar kuɗi na haraji na gwamnati. Kun gani? Wanda wannan littafin da dan Allah azzarta wannan ƙasa ko kowace ƙasa da samun shari'a ta musulunci tsantsa, littafi ne da ya kamata a ce yana cikin abubuwan da za a duba, musamman abin da ya shafi gwamnati. Ku duba fa, tun daga shugaba har mataimakin shugaba, har ministocin shi, har advisors ɗin shi, an ka biyo na har aka zo ga abin da ya shafi alƙalai, har aka zo ga shugabannin wasu hukumomi, parastatals. Ku duba wannan abubuwan. Muna jin wannan ko jama'a ko? To ya ce wallazi alaihi alfuqaha annahu idza lam ya'tarif al'amil bi annahu khattuhu wa ankarahu lam yalzamhu. Idan wanda aka aika aka ga rubutun shi amma bai yi itirafi ba, ce shi ya karɓi kuɗi, ba za a riƙe shi akan wannan, wannan bai haushi ba. Rubutu kawai baya isa. Wani sai ya zo ya rubutu irin naka daidai wa daida, musamman yanzu irin yanzu. Wa in lam yakun hujjatun fil qabdi ولا يسوغ أن يقاس بخطه في الإلزام إجبارا، وإنما يقاس بخطه إرهابا ليعترف به طوعا. وإن اعترف بالخط وأنكر القبض فالظاهر من مذهب الشافعي أنه يكون الحقوق السلطانية خاصة حجة للعاملين وبالدفع، وحجة على العمال بالقبض اعتبارا بالعرف. والظاهر من مذهب أبي حنيفة أنه لا يكون حجة عليهم ولا للعاملين حتى يقر به لفظ كالديوان الخاصة. وفيما قدمناه من الفرق بينهما مقنع. ما ya ce idan shi wannan abin da malamai suke akai, idan mutum yayi denying din cewa aka aika shi ya karɓi kuɗi, yayi denying cewa bai karɓo ba, to ba a lizimtar da shi akan wannan. Kuma ba a tilasta shi a yi plagiarizing ɗin shi. Mala ya ce inda ma za a tilasta shi a tsoratar da shi a ce wannan ba rubutunka ba ne, a ɗauko mashi sauran rubutu, previous rubutun shi, a ce me bambancin wannan da wannan, wajen tsoratarwa. Kun san ga ƙa'ida ta Tabbatar da abu. Akwai lokacin daga shari'a ya halatta a tsoratar da suspect, domin ana ganin idan aka tsoratar da shi, to wannan abin zai iya sa ya me ya yi confessing. Shine can mai Akhlaq yake cewa wala wa takhwifihi min ghairi haqqin shar'i. Baya halatta a tsoratar da musulmi sai da wani haƙƙi na shari'a. Shine ana zargin ka a ɗan tsoratar da kai, amma tsoro kada ya kai har ga azabtarwa, har mutum ya iya cewa yayi abu bai yi ba saboda azaba. Kun gane ko jama'a? Kenan ko tsoratarwa tana da mi, tana da limitation. Just wannan satin ya wani abu ya faru, wani yaro da ko kuma mutum da aka kai abin nan police station, ya saci abin nan, yaron gida ne. Aka zo a lambarin ya rantse da Allah, kai kan in kana da imani ka ji rantsuwar da ya na cewa bai ɗauki wannan kayan da ake abin nan nashi ba, wallahi za ka yadda. Amma da aka kawo shi gaban 'yan sanda, da suka interrogating ɗin shi, suka tsoratar da shi, da yake ɗan duniya ne, kusa abin da abin nan tasbih tana a wayan shi, kawai fitarwa ya kama jan tasbih. Su kuma wayanda ba musulmi ba daga cikin su ko sun tsorata zuwa tasbih suke, sun ɗauka wani juju ne. Sai wani daga cikin 'yan sanda ce, wala na malam fa, na malam, ya ja da baya kada shi mai da shi talo-talo. Ana haka kai kan daga cikin su fortunately akwai Bahaushe. Yana ganin haka shi ma in ka san wannan baka san wancan ba. Aka ce zoman maganin zoman bana, karan bana maganin zoman bana. Wannan ɗan abin nan da ya san shi ba tasbih ba ta wani ba ta kashe kowa, yana ganin haka sai ya tashi da gudu. Duk yana cikin part of tsoratarwa, ya shiga cikin ofis ɗinsu ya fito da bindiga, ya yi sauri ya yi cocking zai harbe shi. Ga dai ba harba zai yi ba. Amma wannan abin da ya tada kura, sai ka ya ga za a harbe shi, ya kawo ihu, to Allah tsaya zai faɗa, tsaya zai faɗa. Wannan magana da nake gaya muku fa, wannan sata aka yi ta fa. Gateman ne na gidana in gaya muku ma. Duka magana ba ta yi kwana 3. Sai gashi yana confessing ya saci kwamfuta, ya saci waya, ga inda ya kai ta. Ana area one police station na Durumi. To a almuhim, abinda nake so in faɗa a nan shine ya halatta a ba suspect tsoro domin ya yi confessing. Amma tsoron nan kada ya kai na azabtarwa wanda mutum zai faɗa. Kun ga dai wannan tsoron da aka ba wannan gateman ɗin bai kai na azabtar da ya faɗi abin da kuma a ƙarshe a confessing ɗin da ya yi an samu kayan da ya je ya nuna inda kuncin ɓarayin yake. To don haka Malam ya ce nan ana iya amfani da rubutu a tsoratar da mutum idan aka ce ga rubutun shi ko ga signing ɗin shi ya karɓi kuɗi ya zo ya denying, sai a tsoratar da shi. Waton masu shari'a da lauyoyi sun san abin da ake ce ma corroborative abin evidence. Evidence wanda ba substantive ne ba, ba tsayayye ba ne, amma ana amfani da shi wajen ƙarfafar da hujja. Rubutu kawai bai zama ya yi proving ɗin wanda za a yi abin nan naka, convicting ɗinka, amma wani abu ne wanda akwai lallage, akwai ɗan alamun maso-mason cewa kai a ƙara bincikawa. Kun gane ko jama'a? Akwai ƙamshin gaskiya akan wannan, to daga nan an fara samu sai a ci gaba. Wannan shine mala yake so ya faɗa. Yace ga mazhaba Imam Shafi'i wannan hujja ce rubutu, amma ga mazhaba Abu Hanifa ba hujja bace. Sai an samu wasu abin nan, an samu ikirari da wasu abubuwa waɗanda ke tabbatar da wannan. Mun gane ko jama'a ko? To wannan game da abin da ya shafi a karɓar waɗanda ke karɓa kuɗin. Sai na biyu kenan wanda ake karɓar kuɗin hannunsu. Kafin mu je, Malam ya yi magana can baya Ashe idan aka ba mutum shugaba dama, aka ba shi amana, aka ce mun damƙa maka amana ta mutane, to ashe duk haƙoƙinsu jama'a ya kamata ya kiyaye musu haƙoƙinsu. Muna ji da kyau? Nan cewa mutum an ba shi haƙƙi bai da capacity na karɓo haƙƙin mutane, ka ba mutane aiki su ƙi, wai kai gwamna ko shugaban ƙasa ko wani ko wani chairman, wai ka ce Allah ya isa. A wannan rauni ne. Wannan Allah ya isa ɗin, in akwai shari'a ta musulunci, fitar da kai kamata yi. Ai ba a sa ka shugaba ba domin kai Allah ya isa ga wanda ka ba aiki. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya isa mai rauni ke Allah ya isa. Amma kai a matsayin hukuma ka ba contractors, 'yan kwangila, ka ba su aiki su yi, ba su yi ba. Duk wanda bai yi ba ya biya kuɗin nan ko ya je gidan yari. Ah, ka ce Allah ya isa kuɗinka ne? Inda kuɗinka ne kai ka samo su, ba kuɗin hukuma ba. Wanda shi wancan bai tabbata ba, amma dai ga signing ɗinsu na cewa sun ba da kuɗin nan, sun saka kuɗin nan a aljihun gwamnati. Kamar yanzu a modern usage kila akwai receipt. To ga mazhabar Imam Shafi'i, wannan receipt can serve as evidence na cewa sun fita, lalle sun ba da kuɗi. Amma a mazhabar Abu Hanifa, lalle lalle wannan bai isa ba, sai shi wanda in charge ya tabbatar ko kuma an samu ƙarin dalili wanda ke tabbatar da cewa lallai waɗannan ma'aikatan tara hukuma ta kuɗi lalle sun saka kuɗin nan. Ku kula a nan jama'a, Imam Abu Hanifa waton wajen al'amarin da ya shafi kuɗi yana tsanantawa ƙwarar gaske. Dukiya. Kun san bambanci? Abu Hanifa ɗan kasuwa ne. Imamu Shafi'i ba ɗan kasuwa ba ne. Don haka Abu Hanifa ƙarin da yake da shi akan ƙwarewar da yake da ita fiye da ta Imamu Shafi'i shine shi wannan ya haɗa da karatu da kuma experience na yau da kullum. Kuma wallahi wannan haka ne jama'a. Yanzu duk malamin da baya business ya san halin mutane, to idan wani ya zo ya ci amana ya kama rantse-rantse, kila malamin nan idan aka zo abin nan kila sai ya hawaye, saboda shi yana ganin babu yadda za a yi mutum bai da gaskiya ya kama rantsuwa da Allah saboda haka, saboda shi asfa yana jojin da kanshi. Amma wanda ke sana'a, yanzu kamar mu da muke sana'a, muka shiga sana'a muka ga abin nan, mukan an sha mu ba ɗaya ba ba biyu ba. Mutum ya zo ya kwashe mana kayan shago gaba ɗaya ya bar gari, kai kan cuta ga ta nan. To dan mutum yanzu fa shi wannan wanda nake gaya muku mai gateman fa, saboda ƙwarewa wajen zalunci da casbin shi ya jefa kuma ya sa ga waya, duk da cewa ni sa ga casbi ga waya ni da ka. To don haka shine nan malamai ke cewa dan shine yana da kyau a koda yaushe a riƙa kula da kawai lalle malami kuma wanda yake da experience. Bayan theoretically ka san abin da matuƙar muhimmanci, kamar da muka san experience shi kuma kawai bai isa ba, sai ka san abin da Allah ya ce. Ƙwarewa bayan sun karɓa kuɗin kuma su maida mabaitul mali kuɗin ba tare da sun yi cuta ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka idan aka samu shugaba, as far as Islam is concerned, ya zama ya iya ƙwarewa wajen tatse talakawa. Ta rasuwan manyan malamai, manyan masu kuɗi a wannan marace, har shi tsohon shugaba Shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya karɓi rayuwar shi, fatar Allah ji kanshi da rahama, da sauran duk sauran mutane. To abinda nake son in yi tsokaci a nan jama'a, waton abubuwan da suke faruwa waɗanda idan ba mu hankali ba za su zama al'ada, za su zama yayi, wanda abubuwan nan son kawai ake a mai da su yayi, amma kuma sun ci karo da karantarsuwa ta musulunci, ta addinin musulunci. Wanda da yawa ina son in ja hankalin mutane akan ba fa duk abin da muka gani wasu sun yi ba, ko masu mulki ne, ko masu kuɗi ne, kai har wasu daga cikin malamai, lallai ba zai zama hujja ba wadda wasu za su kama yi. Dan ka san yanzu abu guda ake yi sai ka gani ya zama yayi ana ta yi. Gefen zamantakewa ne, gefe har abin ya shigo har gefen addini. Dan shi ne nake gani ya kamata jakunan mutane mu ja hankali akan waɗannan abubuwa. Yanzu mu duba gefen addini, yanzu misali irin wannan haɗe sallah ɗin da ake yi, ai ta zama abin yayi yanzu. Da lokacin da ya cancanci haɗe sallah, ba an ba kawai da Abuja da Kaduna, muna ji ko wannan abin yayi worse. Da lokacin da ya kamata a haɗe sallah da lokacin da bai kamata ba, mutane sauƙi suke so, wasu kuma suna ganin yayi ne. Wani ma zai taso fa daga unguwarsu wai bari ya zo masallaci kaza dan ya san yanzu za a haɗe sallah. Ai in har kana da damar da zaka taso domin a haɗe sallah, bai cincinta ka haɗe sallah ba, saboda haɗe sallah an yi sauƙi domin kada ka kasa zuwa next sallah ɗin. Kun gane? To har kana iya zuwa. Da dai sakacin da aka yi, abin ya zama yayi. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wallahi duk abin da bai zama addini a da ba, yanzu ma ba zai zama addini ba. Addinin nan da ka san ana practicing lokacin iyaye da kakanni, wanda a tashinka lokacin da kana ƙauyenku ko kana garinku, ƙila haka girma haka zo bariki, gaba ɗaya dududu ba a haɗa sallah so uku ba. Amma yanzu ka zo bariki ya zama al'ada, da damina ta zo shikenan an kama haɗa sallah. Aims and objective na haɗa sallah is defeated saboda kawai tsabagen son rai. To akwai abubuwan da in ba mu yi hankali ba, su ma yadda haɗa sallah ya zama yayi, su ma za su zama yayi, saboda muna koyon masu mulkinmu, muna koyon masu kuɗinmu. Kun sani, cikin wannan rashe-rashe da aka yi, mun kula da cewa akwai salatul ga'ib da aka yi. Duk da cewa waɗanda suka yi jagorancin salatul ga'ib ana ganin malamai ne, kuma haka ne malamai ne, amma bai zama hujja. Abinda Allah da manzon shi ya ce shine yake zama hujja. Salatul ga'ib ɗin nan, hujjar su da hujjar kowa ta salatul ga'ib shine lokacin da Allah ya karɓi rayuwar Najashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tashi ku yi wa ɗan uwanku sallah, yanzu ya mutu, cewa da Najashi a ƙasar Ethiopia. Babban dalilin da malamai suka ce Annabi ya yi sallah saboda can Kiristoci ne ba a yi mashi sallah ba, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Najashi musulmi ne. Don haka dukkan wannan mazhabobin guda huɗu sun ka tafi akan cewa idan mutum ya mutu ƙasar da ba a yi mashi sallah ba, za a yi mashi salatul ga'ib kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa Najashi sallah. Mun ji wannan? Don haka, amma a nan sai aka samu wasu suka ce a'a, ana yin salatul ga'ib ga wanda ya zama babba mai daraja. Babba mai daraja, mi ke determining babba mai daraja? A yanzu idan ka ce wannan yana da daraja, kila wannan multibillionaire ne, ya mutu an yi mashi salatul ga'ib.
Wannan ya mutu ba a yi mashi ba, za a sa wani confusion da wani matsala tsakanin mutane. Mike determining babban mutum, mike determining wai wanda ya kaddamar da wata gudunmuwa a musulunci. Wannan wa abin is in an ka bar shi buɗe haka, yanzu misali in muka ce duk wanda ya mutu, kamar yanzu wani masallaci, kila wanda ya mutu ɗin ya mutu ya taimaka ma masallacin, kila ma shi ya gina masallacin, kuma maintenance na masallaci yana kula da shi, ya mutu can a America ko ina, kuka ce ko mashi salatul ga'ib. To yanzu ga wani malami wanda shi kuma ba shi ya gina masallaci ba, amma lalle ya yi shekara da shekaru yana ba da gudunmuwar shi, ƙila alaramma ne ko mai ba da karatu, shi kuma in dai har za ku ba. Yes, malamai na gan ko Bin Baz ne ko Usaimin na cewa in babban mutum ya mutu wanda ya gabatar da al'umma, to kafin mu ɗauko fatawa ta Usaimin ko ta Bin Baz, wannan magana kamar da suke cewa qutila bahasan, an riga an gama maganar ta. Su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu abin nan Hanafiya, duka sun gama magana akan ta. Sai mu ɗauko magana 'yan tsiraru wadda magana ba nassi gare ta ba ƙarara. Magana mai nassi ƙarara shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ga waɗanda wanda ya rasu na idan aka yi sallah ba a sakewa kowa sallah, kamar da sahabban shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wasu daga cikin sahabban shi sun mutu a wani wuri, wurin nan da ya zama ƙasa ce ta musulunci, Annabi ya ji labari bai ce nan Madina a yi musu sallah ba. Kun gane? Can inda suke sun mutu, musulmin da suke can sun yi musu sallah, kuma Annabi ya iza su asme shugabanni da gwamnoni da wazirai a wancan garin sun mutu, amma Annabi bai musu sallah ba. Anan yanzu duk wani shugaba ko wani mai kuɗi ko wani mai wani abin nan ya kai sahabban Annabi, amma Annabi bai musu sallah ba. Na haka don Allah jama'a mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, kada mu kamo wani yayi abin nan. Idan mutum ya mutu inda aka yi mashi sallah musulmi ne, mu da ba mu samu damar yi mashi sallah ba, addu'a ya kamata mu yi mishi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowa dan uwanku addu'a, duk inda kake a duniya addu'ar ka za ta kai mishi. Wannan ita ce wadda babu wani tantama mai nasi ƙarara ba tare da wani kwane-kwane ba. Lokaci yayi jama'a da waɗannan rikice-rikice da ake ta kawa na addini, don Allah mu taimaka ma addinin nan. Yanzu a ce ga kullun cikin kawo rudani muke na addini, saboda kawai a ce mun kawo sabon abu. Don haka mu ji tsoron Allah. In dai mutum ya mutu, ai mashi musulmi ba sun tabbatar da cewa cikin abin da ya burge su shine irin yadda idan mutum ya mutu babu kaɗe-kaɗe, babu me, babu mi, low profile. In ya tabbata gaskiya ne, an ce akwai waɗanda ma suka shiga musulunci akan irin wannan abubuwa. Wanda ita ce sunna. Amma wani bala'i ma rahama ce. Kun san lokacin da ana zaune lafiya sai mutum ya mutu Abuja, wasu ya ɗauki gawar shi akai ƙauyensu, kuma ƙauyensu ɗin nan ko hanyar ƙwarai bai yi ba. An mai da ƙauyensu can makabarta, ko mun mai da arewa makabartar masu kuɗi. Idan na mutu, duk inda na mutu, in dai akwai musulmi a binne ni nan. Idan aka kai ka Egypt, Allah ya sare ya halin shi, abin ne ka can, ba sai an kawo ka ba. America abin ne ka can, Ingila abin ne ka can, akwai musulmi wayanda sun da yawan su ma akwai wayanda suka fi musulmin Najeriya imani. Duk da cewa ba shine determining point ba, don haka mu kula da wannan. Kada mu ɗoka abin da yan bid'a suke wannan. Bai tabbata ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wasu kaya saboda bakin ciki, ko abin nan da ake sa wai mai takaba ta sa baƙaƙen kaya, ba musulunci ba ne. A tilasta mace sai ta sa kaya baƙaƙe wai tana takaba, a'a, ita kan dai kada ta sa kayan da Za su yi attracting ɗin maza zuwa gare ta. Wata ma ta sa kayan farare ba nan za ta hito wani black beauty ba. Don haka a kula da wannan. Biɗa ce, bai tabbata a shari'a ba. Don haka koyi da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ita ce ya kamata mu bi. To wannan abubuwa uku: na ɗai muka ce salatul ga'ib, na biyu shine abin nan jigilar mamaci daga wani wuri zuwa wani wuri, na uku shine sanya wasu tufafi, wasu kalar tufafi ga mutane. Kuma abin ban mamaki cikin waɗanda aka yi wannan, saboda wasu ba su da tsoron Allah. Wallahi malam jama'a, harkar malanta tana bani tsoro. Wai yanzu aka samu wani wai yana ɗaure ma'ancan gindi akan wai sun saka, wai kuma da son yaka yi amfani da addini ya yi justifying ɗin sa wannan kayan. La ilaha illallah. Wallahi abubuwan suna bani tsoro. Kuma wa'annan wa'anda suke ta hauragiya da sunan malanta,